Jama'a masu kallon Natija TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin adabin marubuta. A cikin littafin Magana Jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin, mun tsaya inda sarki ya baza mutane cikin duniya ko a sami labari ya ɓullo wani wuri da 'ya'yansu. Aka yi nema ko labari, suka gaji suka dangana. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Manyan gari suka ce, "Kai, ba ku sani ba fa, sarkin nan ke da duk wannan gashin tsiyar. Tunda aka halicci duniya, kun taɓa ko jin irin waɗannan al'amuran da suka faru?" Saura suka ce, "A'a, lallai in ba ta san masa muka yi ba, har mu kuma zai sa a halaka mu." Sai suka taru suka tafi gidan suka kunna masa wuta. Mai gari ya fito da gudu, suka bi shi da jifa suka kore shi garin, ya fita tsirara, iyalinsa kuwa suka fidda su, kowacce ta nufi gidansu. Suka kwashe dukiyar da ya tara da akwatunan kuɗi da ya jibge suka ƙona gidan don kada sabon sarkin da za su yi ya kwashi ciwon wancan na tsiya. Ka ji abin da ke aukuwa ga mai yin alƙawari baya cikawa. Musa ya duba ya ga gari ya yi haske, ashe har rana ta fito. Ba su sani ba, sai ya ce wa Aku, "Na ji abin da ke aukuwa ga mai alƙawari baya cikawa. To me ke faruwa ga irin ku masu hana a cika alƙawari?" Bai tsaya garin jiran amsa ba, sai ya shiga gida a fusace. Da azahar ta yi, Waziri ya kira tsohuwar nan ya mata kwando 10 na zagi, don har yanzu ta kasa dabarar da za ta yi ta fito da Musa. Tsohuwar nan ta ce, "Kullum ina ƙoƙari, wani ɗan Aku gare shi mai tsai da shi da labaru koyaushe har gari ya waye." Waziri ya tashi ya mangare ta ya ce, "Tunda ba ki da wata dabara da za ki wayance ɗan tsuntsun, tafi, yau na sa wani." Sai ya kira bawansa Barakai, wanda ya aika wajen sarkin Sinaru kwanan baya. Ya gaya masa abin da yake so da kuma yadda Aku ke hana Musa zuwa da labaru. Barakai ya yi shiri irin na mata ya tafi gidan sarki, ya tarar da Musa inda tsohuwar nan ta masa kwatance. Ya masa maganar Mahamudu na can rai ga Allah, ya ce wai Mahamudu ya ce a gaya masa tunda baya ƙaunar zuwa su gana, shi ma ko lahira kada Allah ya gama su. Musa ya fashe da kuka ya ce, "Kullum ina so in tafi, ɗan Akun nan ke tsaida ni da labari. Ga ko sarki ya ce in na yi wani abu da ba na shawarce shi ba, bai yarda min ba duniya da lahira." Barakai ya ce, "Dan dai ɗan wannan tsuntsu yau ka tafi, nan zan kwana, da mun ji bayin nan sun yi barci, mu je tare ka sallami Akun in hana shi ya tsaida kai." Musa ya ce, "Da kin kyauta," don yana tsammanin mace ce. Suka zauna nan har bacci ya share bayin da ke zaure. Suka tashi suka nufi wajen Akku. Ko da Akku ya hango su tafe su biyu, sai ya gane Barakai namiji ne ba mace bace ba. Saboda haka kafin su iso su yi masa wata magana, ya riga su ya ce, "Don Allah yau yallaɓai ka tafi, ni ba na iya baka wani labari. Duk inda kake son zuwa ka tafi." Barakai ya dubi Akku ya ce, "Ko baka ce ba, dama yau ba mu son wani labari naka." Akku ya langwaɓa kai kurum, sai tausayi ya kama Musa ya ce masa, "Me ya same ka yau?" Akku ya ce, "Tunani nake yi." Da yake Musa baya son ya yi wa Akkun nan abin da zai motsa masa rai, sai ya tambaye shi tunanin da yake yi. Ya ce, "Ina tunanin abin da ya faru ga wani masassaƙi ne wanda ya yi ƙoƙari ya tara fiye da abin da Allah ya bashi." Musa ya ce, "Wannan masassaƙi ya jawa kansa halaka." Akku ya ce, "Da ma ka ji abin da ya same shi, ai da ka san lalacewar ba ta da iyaka." Bai tsaya aka ce ko ya faɗi ba, sai ya fara. Domin wai akwai wani masassaƙi a katako. Yana da ‘yarsa mai shekaru 5 da haihuwa, sunanta Halima. Ko da yake an san yaro akan son tambaye-tambayen jin ko me ya gani. Duk da haka son tambaye-tambayen Halima sun wuce kima. Wata rana da safe uban na zaune yana sassaƙar wata kujera. Sai Halima ta shigo ta ce masa, "Baba, Inna ta ga Mussa ta ce mata kyanwa." Ashe bata san sunanta ba, ko ta sani kenan. Kafin uban ya bayyana mata da Mussa da kyanwa duk abu ɗaya ne, sai ta sake masa wata tambaya ta ce, "Baba, kawu ya ce wai akwai giwa nan na yawo sama.
Ita ce ke yin fitsari da damuna muna cewa ruwan sama, gaskiya ne? Uban ya fashe da dariya zai bayyana mata ba gaskiya ba ne. Sai ta ce, "Baba, wai inna ta ce ta haife ka." Uban ya ga za ta hana shi aiki da surutu, sai ya ce mata, "Fita waje can ki yi wasa da yara, sai in na ƙare kin dawo." Sai ta tashi ta ruga, tana fita sai ta ji yara na bin wani wada suna ce mashi, "Malam Dogo, Malam Dogo." Halima kuwa kowane karambani ya ja ta, da ganinsu sai ta tsaya daga ƙofar zauren ta ce, "Malam Dogo, Malam Dogo, ka zo, babana na kiranka." Malam Dogo da ya ji haka sai ya nufo zaure, Halima ko ta ruga da gudu wajen ubanta ta rungume shi tana kuka. Tsammaninta wani ɗan sanho da wanda ke rataye a bayansa, duk ba komai cikinsa sai 'yan yara kamar ta. Malam Dogo ya zo ya durƙusa gaban masassaƙi ya ce, "Gani, 'yar matan nan tawa ta ce kana kirana." Masassaƙi ya kawo sadakar abinci da rogo da kwabo ya bashi ya ce, "Tunda Halima ta kira ka, ai lallai in sallame ka." Malam Dogo ya godiya, buɗe sanho ya fitar da wata 'yar nakiya da aka bashi sadaka ya miƙa mata, ta ƙi karɓa, don ita ce gamuwarsu ta fari. Daga ran nan kullum in zai wuce sai ya biyo ta zauren gidan, in ya ga Halima a waje ya ba ta ɗan abin da ya samu. Tun tana gudu yau da gobe har ta saba da shi, ta riƙa tsayawa tana karɓa. Da ya ganta dai sai ya zauna, ta hau bisa ƙafarsa suna wasa. In ta fara irin waɗannan tambaye-tambayen nata na yara, sai shi kuma ya riƙa ba ta amsa irin yadda ya kamata. In ta tambaye shi me ke cikin sanhon shi, sai ya amsa mata tuwo da nama da siga. In ta ce ina innarka, sai ya nuna mata ungulu ko shirwa ya ce ga ta nan tana tashi. To masu kallo, a nan za mu ɗiga aya a cikin shirin, sai ku tarbe mu shiri na gaba domin ci gaban labarin.